Barri wal bahri, kuma mun ɗauke shi akan ƙasa da kuma cikin kogi, cikin ruwa. Babu wata halitta da Allah ya halitta wadda ake ɗaukanta a bayan wani abu a tafi da ita sai ɗan adam. Kaga aljanu ba su da abin hawa, dabbobi ba su da abin hawa, mala'iku ba su da abin hawa. Ɗan adam ne Allah ya halicce masa dabbobi, raƙuma da dawakai, kuma daga baya ma Allah ya mana abin hawa, motoci da su jiragen sama da su jirgin ruwa. To shine Allah ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahri, sannan wa razaqnahum min at-tayyibat. Allah kuma ya ce mun azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Duk halittun da Allah ya yi ba su da abincika masu daɗi wanda irin ɗan adam yake ci. Kaga akwai da dabbobi sai dai su je su kama a bakan titi, a cikin daji, ciyawa zallanta su rinka ci ko ɗanyen abu. Amma ɗan adam Allah ya hore masa ya ɗauko abinci nama ya dafa shi, ya sa masa abin da su ƙara mai ƙanshi ko abin da zai ƙara mai ɗanɗano, kuma ya sarrafa abinci kala kala. So aka ba wata halitta da Allah ya yi wanda Allah ya ciyar da shi abubuwa daɗaɗa na jin daɗi da yake sarrafa shi kala kala, ya mai daɗi a bakin sa, ya mai amfani a cikinsa kamar ɗan adam. To a gurin fifita ɗan adam akan mala'iku, malamai sun yi magana kamar guda uku. Akwai malaman da suka tafi cewa idan ɗan adam ya zama nagari, bawan Allah, ya zama salihin bawa, to wannan darajarsa za ta iya fin darajar mala'iku. Amma idan ɗan adam ya zama mutumin banza, lalatacce, mai saɓan Allah, to wannan shine mafi ƙarƙashin daraja, wato aljanu ma da dabbobi sun fi shi, duk wanda bai imani da Allah ba, ba shi da kowace irin daraja. Amma magana da malamai suka faɗa, sun raba zancen kamar gida huɗu ne, cewa mafi daraja a cikin halitta gabaki ɗaya su ne annabawa. Sau haka annabawa sun fi mala'iku. To sai kuma zaɓaɓɓun mala'iku wanda Allah ya zaɓi, irin su mala'ika Jibril da Mika'il da Azra'il da Israfil, waɗannan manyan mala'iku da Allah ya keɓe su, su kuma sun daga annabawa sai su a daraja. To daga wannan mala'ikun sai ‘yan adam bayan Allah salihai, muminai salihai, siddiqi na shuhada'i wa salihin, to su kuma wannan sun fi sauran mala'iku, fararen hulan mala'iku. To daga wannan fararen hulan wannan bayan Allah salihai, kasansu kuma sai kuma sauran mala'iku. Saka daraja ita ce ta farko da yafi kowa daraja shine annabawa. Daga annabawa sai zababbun mala'iku su Jibril, Mika'ilu, Israfil, Azra'il da waɗannan manyan mala'ikun da Allah ya keɓance su da hamalatul arsh, su ne daraja ta biyu. To su wannan sun fi mumine daraja. Saboda Allah aka ji darajar da yake faɗa ta mala'ikun nan, kamar mala'ika Jibril, zi quwwatin inda dil arshi makinin muta'in samma amin. Allah yana cewa ana bin sa a sama, kuma amintaccen Allah ne, shi ne ke ɗauko a cikin Allah. To haka ba wani mumini da zai ce ya fi mala'ika Jibril daraja duk ibadarka. Saboda haka daga annabawa sai waɗannan mala'ikun zababbu, daga mala'iku zababbu sai bayan Allah na gargari, as-siddiqina wa shuhada'i wa salihin, bayan Allah na gari, daga su kuma sai fararen hular mala'iku. To ga fararen hular mala'iku sannan sai bayan Allah. To wannan fararen hular mala'ikun da bayan Allah su ne ake magana. Idan mutum ya zama nagari salihi, zai iya kai darajar su ko ya fi su. Idan kuma mutum ya zama ba salihi ba, mutumin banza, to ƙasa yake ƙasan ƙasa, dabbobi ma za su fi shi daraja, iyakacin lalacewarsa, iyakacin ƙasan da zai. Manzo yake cewa in attabi'u illa ma yuha ilai, bana bin komai sai abin da aka yi min wahayi daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka gaibin da kuke zaton na sani da kuma khaza'ina, wata arzikin Allah na ƙarƙashin ƙasa ko da kuke sai na yi kaza, duka a hannun Allah yake. In Allah ya sanar da ni zan sanar da ku, dan a gurinsa nake karɓar umarni, bana yin komai sai abin da Allah ya umarce ni. Wannan shine bambancin annabawa da sauran mutane, saboda annabawa Allah ya nemi su wahayi, saka duk motsin da za su yi akwai umarnin Allah a ciki, duk abin da su bari akwai umarnin Allah a ciki, ba sa yin komai sai abin da Allah ya sanar da su, musamman a cikin saƙunan su da suke isarwa ga mutane. Saƙon Allah subhanahu wataala ba sa rage komai, ba sa rage, ba sa ƙara komai. Shine Allah ya ce kul hal yastawi al-a'ma wal basir, ka gaya musu yanzu da makaho da mai ido za su zama ɗaya, da mumini da fajiri za su zama ɗaya, da musulmi da kafiri za su zama ɗaya? Ba za su taɓa zama ɗaya ba. Wannan Allah ya fifita shi akan wancan da imani. Allah yake cewa afala tatafakkarun, ba za ku yi tunani ba ku gane wannan haƙiƙar wannan gaskiyar. To wannan wani alama ce mai muhimmanci ta Qur'ani, da Qur'ani yake kiran mutane su yi amfani da hankali su yi tunani. Qur'ani baya zuwa ya ce sai ka karɓa abu ƙarfi da yaji, ya nema bayani ne dalla dalla, ya kawo maka hujja, ya kawo maka dalili, ya baka dama kuma ka je kai tunani ka gano abin. Shi yasa an zaka fahimtar da mutum abu na addini bai fahimta ba, kada ka matsa masa kai mai gaggawa ka ce zaka fitar da shi, zaka ce dan bid'a ne. A'a, kamar yadda Qur'ani ke bayani dalla dalla ɗin nan, yanzu ka haɗa makaho da mai ido daidai suke, kai tunani kuma akan wannan. To duk mai da'awa haka kamata ya zama, kada ka ɗauko wani ra'ayinka na da'awa ka ce dole ƙarfi da yaji sai ka fitar fahimtar da mutum ya ɗauka lokaci guda. Kamar yadda Qur'ani yake baje hujja ɗin nan, a ɗauki makaho a ɗauki mai ido, daga duk mai hankali ya san ba daidai suke ba.
To kuma baka dama bayan ya baka wannan misali ce afala tatafakkarun, ba za ka yi tunani ba ka gano wannan gaskiyar? To komai na addini haka ake so a ga mutum shi dalla dalla, a zube masa dalili, a kuma ba shi dama ya tunani, babu gaggawa a cikin lamarin. Na'am.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa anzir bihi, aike gargaɗi da Qur'ani, alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, ka gargaɗi waɗannan wanda suke jin tsoro su haɗu da ubangijinsu, a tara su a gaban ubangijinsu ranar alkiyama, wanda laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi', ba su da wani majibincin lamarin su, ba su da wani mai ceto in ba Allah ba, la'allahum yattaqun, ko wannan ya sa su ji tsoro su kiyaye ƙa'idojin Ubangiji, su istighfari da abin da suke yi na barin hanya. Wannan ayar tana gaya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam cewa ya rinka wa'azi ga muminai dan wa'azi yana amfanar da muminai. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka rinka tunatar da muminai saboda tunatarwar tana jawo hankalinsu. Shi wa'azi an fi so a yi shi ne ga wanda ake ganin zai karɓa. Saboda haka idan kamar yadda Allah ya ce fa zakkir inna fa'ati dhikra, ka tunatar idan tunatawar za ta amfanar. To saka wanda ake ganin nagari ne zai karɓi wa'azi, ana so lalle a riƙa tunatar da shi, saboda kamar yadda ake cewa wanda ya nisa baya jin kira, duk da yake so ma an so a kira su, amma wa'azi ya fi karɓuwa ga wanda yake ya khafuna an yuhsharu ila rabbihim, wanda yake tunanin lahira, yake tunanin azaba za ta bayar, akwai burbushin imani tare da shi, wannan kai masa wa'azi zai karɓa. Amma wani lokacin da kake masa wa'azi ma sai ya zama izgili yake, baya karɓa abin, ko kuma ya riƙa ganin abin ba gaskiya ba ne, ko ya kasance wa'azin ma da ake masa ya ƙara baza shi cikin ɓata. Dan akwai wa'azin da zai kasance ma kuskure ne ka yi shi idan ya kasance zai jawo ɓarna. Yanzu kamar mutum ne yake shan taba, mai girman kai, mutakabbir, sai in aka zo aka ce masa ya daina shan taban nan saboda izgili, sai ce to kai ba taba ba ma, ni wiwi zan sha. To nan kaga babu hikima a masa wa'azi. So aka an fi son wa'azi ga wanda ake ganin zai karɓe shi, kamar yadda Allah ya ce ka ja hankalin wanda suke jin tsoron tsayawa a gaban ubangijinsu, wanda sun san ba su da wani majibincin lamari, ba su da kuma wanda zai cece su a ranar alƙiyama sai Allah, mako masu da lamarin su gabaki ɗaya na gurin Allah. To in kai musu wa'azi, wannan za su karɓi wa'azin kuma za su koma kan hanya madaidaiciya. Na'am.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Allah ce wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, kada ka kori waɗannan wanda suke kiran ubangijinsu Allah subhanahu wataala bil ghadati wal ashi, safiya da yammaci, yuriduna wajhahu, suna neman yarda Allah subhanahu wataala da wannan ibada da suke. Ma alayka min hisabihim min shay'in, hisabun su baya kanka da komai, wa ma min hisabika alaihim min shay, sai ma kuma hisabun su baya kanka, fataturdahum, Allah ya ce idan ka kore su fatakuna min adh-dhalimin, sai ya kasance a cikin azzalimai. Wannan ayar an ce ta sauka ne lokacin da waɗansu manyan larabawa suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna so su shiga addinin musulunci. Sai suke cewa da manzo, to mu gashi mu manyan larabawa ne masu arziki, manyan mutane, ba ma son waɗannan almajiran da suke zama a gurinka, irin su Bilal, su Suhaibin Rumi da sahabbai dai wanda suke waɗansu bayi ne aka yanta su, manzo Allah yana zama da su. Sai suka ce to su gaskiya ba sa so su rinka zama da waɗannan mutanen, fa yajra'una alaina, kada su rinka gaya mana maganganu ko su raina mu ko darajar mu ta zube, muna zama da ƙananan mutane. Saboda haka ka sallame su ko muka rubuta takarda akan haka. Sai manzo Allah ya tunani, ya kira Sayyidina Ali har zai sa a rubuta takarda, sai Allah ya saukar da wannan aya cewa kada ka kori waɗannan mutane da suke kiran Allah subhanahu wataala safiya da yammaci, ba ni komai suke nema ba sai neman yardan Allah subhanahu wataala. To sai manzon Allah ya fasa, dama bai riga ya kore sun ba, ya himmatu dai zai haka abin da Allah ya darsa mai a zuci, abin da ya darsa a zuciyarsa, sai Allah ya ce kada ya haka, saboda waɗannan mutane akwai albarka tare da su, waɗannan mutane da suke zaune. Saboda manzo Allah yana da irin su sun kai guda 400 wanda su ne Ahlus suffa wanda suke a Madina. Manzo Allah shi ke ci da su, shi ke shayar da su, almajirai ne bakin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka kawo masa na hadiya da na taimako da ake kawo sai manzo Allah ya ba su su ci. To saboda kuma Allah ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam inda manzo Allah yana faɗa inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum, ku sani cewa Allah yana taimakon ku ne, yana ƙara yawan arzikin ku saboda taimakon gajiyayyun mutane da kuke.
Haka manzo Allah bai kore su ba, ya ajiye su. Akwai ɗaya aya ta cikin suratul Kahf wadda take cewa wala ta ta cikin suratul Kahf wadda take zance akan waɗannan bayan Allah, wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, kada ka ɗauki idanka ka rabu da waɗannan bayan Allah masu rauni saboda kana neman wato adon duniya. Waɗannan wanda suka zo gurinka, wala tuti ma aghfalna qalbahu an zikrina, kada ka bi wanda muka rafkanar da zuciyarsa gaban ambaton mu, wata ba hawahu, yake bin son zuciyarsa, yake cewa ba zai zauna da talakawa ba, ba zai zauna da wanda ba su isa ba, kamar yana ganin jikinsa ma baya fitar da ƙanshin da za su zauna a gurin. To sau haka Allah ya ce manzo Allah kada ya dakata wannan mutumi, idan za su zauna a cikin waɗannan mutane su zauna, idan ba su zauna ba su kama gabansu. To wannan kuma koyarwa ce ta addinin musulunci cewa duk wanda Allah ya ɗaga darajarsa a duniya, ko ya zama wani babban sarki, ko ya zama babban mai arziki, ko wani babban daraja a cikin mutane, lalle kada ya nisanci bayan Allah na gargari, salihai, almajirai. Idan ka duba tarihin bayan Allah na gargari tun da kan annabawa, annabi Nuhu ma kaji abin da suke ce masa, qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, ya za mu bi ka bayan ƙananan mutane da suke tare da kai, sai ka koro waɗannan mutane ke cewa ma ana bi taridil mu'minin, ni kuma ba zan koro waɗannan mutane da kuke cewa masu rauni ba ne, almajirai. To saboda haka su waɗannan mutane sarakuna wanda suka ci gaba a lokacin, khalifofi, suka ware wata rana wanda kowa zai shigo gurinsu, da almajirai da talakawan gari da miskinai, su zauna da su, su ci abinci da su. Haka masu arziki na da, mutanen farko, suka buɗe ƙofar su wani lokaci a kirawo mutane, kowa da kowa ya zo ya ci abinci, su gaisa da su, mai buƙata ya gaya musu, wanda su iya masa su masa, wanda su gaya masa magana daɗi mai gaya masa. Ko nan shekara kamar 10 da suka shige zuwa shekara 20, wanda ke ganin tarihin sarakunan Saudiya, musamman Malik Abdullah, za ka ga lokacin duk wata ranar Juma'a za su buɗe ƙofa, duk talakawan gari su shigo, da tsofaffi da waye da sauransu, ya kasance su gaisa da su, su tarihi da su, su taimake su, a gaya musu bukatunsu. To wannan yana ƙara mutum daraja a gurin Allah. Amma ba a so saboda ka samu ɗaukaka ta duniya ka nisanci almajirai, ka gudu da su, ya kasance ganin ka ya zama mai sifar wahala. To wannan ba siffa bace ta gari, saboda Allah kamar yadda yake gaya manzo, kada kai nisa, wala ta'du aynaka anu, kada ka bari idan ka ya ɗauki ga barin waɗannan almajirai ka shagala da duniya. To ana so lalle da sarakuna da manyan mutane na gari da shugabanni su riƙa kusantar da waɗannan mutane jikinsu, saboda har addu'a Allah ya koya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inni as'aluka hubbal masakin, Allah na so ka samu san miskinai a cikin zuciyata, saboda Allah kina son waɗannan bayan Allah wanda Allah ya ce mana yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, banda ibada da kiran Allah da addu'a ba abin da suke safiya da yammaci. Na'am.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Allah ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'din, ya ce Allah ya ce haka muka fitini shashin su da wani shashi, shashin waɗannan wanda suke ganin su manya ne a gari, suke ganin su shugabanni ne. Allah ya ce muka fitine su da waɗannan wanda suke ganin mutane ne rarronaye, muke suke ganin talakawa ne. Allah ya ce muka fitine su da su li yaqulu, dan su waɗannan manyan mutane su ce a haula manna Allahu alaina min bainina, amanna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan ne Allah ya musu baiwa a tsakaninmu, Allah ya zaɓe su. Ya za a yi inda shirya musulunci gaskiya ne kasance sun riga mu zuwa addinin musulunci, ai mu ne muke da komai, ya za a ce sun riga mu gane gaskiya, ya za a ce in annabi Muhammad gaskiya ne sun fi mu kusa da shi, ya za a yi su zo mu ba mu zo ba? Allah ya ce to mun saka wannan fitina ne dan su faɗi wannan magana, alaysa Allahu bi alami bishakirin, yanzu Allah ba shine mafi sanin da masu gode masa ba lokacin da ya shirye su, saboda bai Allah yana yin ta ne ga wanda ya ga dama, yana sa ta ne a inda ya ga dama. To su waɗannan mutane da suke da ɗaukaka ta duniya sai suke ganin to ɗaukakar ta lahira ma ya kamata ta zama tana hannunsu. Ya za a ce waɗannan talakawa ƙananan mutane da ba su da komai ya kasance sun riga su zuwa kan gaskiya kuma sun fi su kusanci da kan gaskiya, kamar yadda suka faɗa dai a cikin suratul Ahqaf, wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Kafirai suna gaya mu'minai cewa da addinin musulunci gaskiya ne, ai ba yanda za a su riga mu zuwa kansa, da gaskiya ne da mu za mu riga su zuwa, saboda suna ganin sun ɗare su a komai na duniya, to sai suke ganin na lahiran ma ya kamata a ce sun ɗare su. To da addinin musulunci gaskiya ne da mu za mu riga zuwa kansa kafin su waɗannan mutane su zo. To ita kuma shirya ta Allah yana ba da ita ne ga wanda ya ga dama, ko yana sata a cikin manyan mutane, yana sata a cikin ƙananan mutane. Saboda duk wanda ka gani Allah ya zaɓe shi ya kusantar da shi, kada kai mamaki. Shari'a ce ta Allah, ya hadi man ya sha'u wa yudhillu man yasha, yana batar da wanda ya ga dama Allah subhanahu wataala.
Yana shiryar da wanda ya ga dama, kuma shi ya san wanda ya fi dacewa da shiryarsa. Alaysa Allahu bi alama bi shakirin. Allah yanzu ba Allah ba ne mafi sanin da wanda za su gode masa akan wannan ni'ima ta musulunci? Na'am.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Allah yake cewa wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗannan da suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, faqul salamun alaikum, ka ce musu salamun alaikum, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, wato ka fare musu sallama ya rasulullah. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ku sani cewa Ubangijinku ya lazumta wa kansa wata rahma, cewa annahu man amila minkum su'an bi jahalatin, cewa duk wanda ya aiki mummuna na saban Allah bi jahalatin, da wawanci na jahilci, thumma taba min ba'di, sannan ya tuba bayan wannan laifi da yayi, wa aslaha, kuma yayi gyara, yayi aiki nagari, fa annahu ghafurur rahim, cewa Allah subhanahu wataala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Wannan ayar Allah yana ci gaba da bayani ne akan waɗannan rarraunayen mutane wanda suke almajirai da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna darajarsu cewa duk lokacin da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fare musu sallama. Idan ya gansu saka manzon Allah da ya ga irin waɗannan mutane sai ya fare musu sallama. A fita wata ruwaya, wata ruwaya kuma ta ce Allah ne subhanahu wataala ma yake musu sallama. Idan ka gansu ka ce musu faqul salamun alaikum, ka karanta musu sallama daga Allah subhanahu wataala, saboda Allah yana ji da su, sun tsaya akan tafarkin Allah subhanahu wataala. Manzon Allah ko ka tashi ka fare musu sallama a wata ruwayar, wata ruwaya ko kuma ka ce Allah ya nemi musu sallama, kuma ka gaya musu cewa kataba rabbukum ala nafsi rahma, Allah ya lazumta wa kansa wata rahma. Rahmar da ya lazumta wa kansa Allah subhanahu wataala ita ce cewa Allah ya ɗaga kafa ga bayansa, duk laifin da ɗan adam zai a duniya Allah zai masa jinkiri zuwa ranar alkiyama ko lokacin da zai mutu. Saboda Allah baya wa bayansa gaggawa kamar yadda mutanen farko ake idan sun yi laifi ya kasance an halakar da su kai tsaye. To duk laifin da za mu yi ma al'umma annabi Muhammad, saboda alfarma annabi Muhammadu, Allah zai daga mana kafa. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah ba zai musu azaba ba kana cikin su ya Rasulullahi. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum, Allah kuma ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfirun, mutakar suna istighfari. Haka idan mutum yana so ya san ya tsira, to sai ka duba kana kan istighfari ko baka kan istighfari. Saboda shedan yana cewa na halakar da mutane da zunubai, su kuma sun halakar da ni da istighfari. To ka in dai duk laifin da zaka, in dai Allah ya sa kana istighfari, to kana mai koma zuwa ga Allah ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa a rana ya ce ina yin istighfari, wata ruwa ya ce guda 70, wata ruwa ya ce guda 100. To abin tunani a nan gurin, in dai har manzo yana yin istighfari guda 70 a rana, ko kuma yana yin istighfari guda 100 a rana, kai da aka ce taznibuna bil-laili wan nahar, kuna zunubi dare da rana, tuznibuna bil-laili wan nahar, kuna yin zunubi dare da rana, guda nawa ya kamata kai? In dai har manzo yana istighfari guda 100 a rana, to kai a matsayinka ordinary mutum guda nawa ya kamata kai wanda kake laifi ba ji ba gani? To Allah ya ce in dai mutum ya tuba wa aslaha, kuma ya kyautata ya gyara, abin da ake nufi aslaha, ana so ba mutum bayan ya yi istighfari akan laifin da yi, kuma ya zo da aiki na alkhairi wanda zai shafe wannan istighfarin, kamar yadda manzo yake faɗa cikin hadisi, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, ka bi da kyakkyawan aiki akan mummuna. Idan mutum kai zunubi na saban Allah ba kan istighfari ka tuba, to ka zo kuma da wani aiki na gari wanda zai shafe wancan. Saboda ranar alƙiyama aiki ake aunawa, a sa alheri a dama a cikin ma'auni, a sa kuma sharri a hagu. To saka aikin da ya fi alheri shi zai rinjaye. To shi yasa ake so duk lokacin da mutum kai zunubi, ka zo da wani aiki na lada wanda zai shafe shi. Kamar hadisin da aka rawaito a gurin Sayyidina Abubakar wanda Sayyidina Ali ya karɓa a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai wani zunubi bayan ya gama zunubin ya tashi alola, ya kyautata alola, ya sallah raka'a biyu, ya nemi gafara Allah, face Allah ya gafarta masa wannan zunubi. Wannan hadisin sahihi ne. Saka yana da kyau mutane a wannan ƙa'ida a riƙe ta. Duk lokacin da Allah aka jarrabi mutum da wani zunubi da kai, idan kai wannan zunubin, to kai sori kai alola, kai sallah raka'a biyu, ka nemi gafara Allah. To ka istighfari, ka nemi gafara, kuma ka zo da aikin alheri wanda zai kasance ya mai gurin wannan aiki na sharri. Saboda Allah subhanahu wataala, fa annahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Shi abin da ake nufi su an bi jahalatin, Mutum ya aikata wani aiki mummuna na saban Allah bi jahala, da wawanci ko da jahilci, saboda malamai suka ce duk wanda ya saba Allah ya zama jahili, ya zama wawa. Saboda bayan da za ka saɓi wanda shi ke ci da kai, shi ke shayar da kai, shi ya baka gurin kwana, shi ya baka lafiya, duk wani abu da kake da shi a duniya Allah ne ya baka shi. To ya za ka kasance kuma wannan Allah za ka saba masa? To duk wanda ya saba wa Allah cikin ganganci, to wannan ya zama wawa, ya zama jahili, to sai dai ya nemi gafar Allah subhanahu wataala. Kuma kamar yadda muka sani, Allah ya ce inna Allah wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah ba bai rafkana ba ga barin ayyukan da azzalimai suke. Duk abin da mutum yake, Allah zai daga masa kafa. Idan ya istighfari, Allah ya yafe wannan abin. Idan bai ba kuma, zai je da wannan abin a cikin littafinsa wanda za a yi masa hisabi ranar alƙiyama, cikin la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan littafin da baya barin duk kankantar abu kuma duk girman sa face ya kewaye da shi, ya tara shi a ciki. Wa wajadu ma amilu hadira, kowa zai tarar da abin da ya aikata a cikin wannan littafi. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci mutum ɗaya ba ranar alkiyama. Na'am.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah ce kazalika nufassilu ayat, haka ne muke rarrabe aya daki daki, ɗaya bayan ɗaya, muke bayani akan waɗannan bayan Allah na gargari da kuma a koyi da su, kuma a tsaya akan wannan aya, akan wannan shiryawa, walitastabina sabilul mujrimin, saboda kuma a gane, ya Rasulullahi, ka gane tafarkin mujrimai masu saban Allah wanda ba sa son gaskiya. Kamar yadda Allah ya mana wannan bayani dalla dalla cewa ga waɗansu bayan Allah suna zaune ga manzon Allah, masu ibada, masu san Allah, masu taƙawa, amma sai ga waɗansu 'yan duniya sun zo suna so su shiga musulunci, amma su sharaɗin sai an tashi waɗannan mutane. To Allah ya ce ba za a tashe su ba, kuma waɗannan a ƙara riƙe su gam, ya kasance ma manzon Allah duk lokacin da ya gansu ya ce Allah ya nemi sallama ko shi ya fara musu sallama. Allah ya ce to duk wannan bayani da ka gane mutane na gari, ka gane mutane na banza. To haka ya kamata rayuwa ta yi. Kowa ka gane irin matafiyarsa, ka gane halinsa, kuma ka gane wanda yake nufin duniya da wanda yake nufin lahira, kamar yadda Allah yake gaya mana minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai wanda duniya yake nufi, a cikin ku akwai wanda lahira yake nufi a cikin ayyukansa. To duk Allah yana wannan bayani ne dan a gane kalolin mutane kuma a fahimci gaskiya, a gane ta dalla dalla. Na'am.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Allah ce kul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, ka ce musu ya Rasulullah cewa an hana ni na bauta abubuwan da yake kuke kira ba Allah ba. Qul la attabi'u ahwa'akum, ka gaya musu ba zan bi soye-soyen zuciyoyinku ba. Idan ne haka qad dalaltu idan, na bata kenan, wa ma ana minal muhtadin, bana daga cikin shiryayyu. Allah ya ce gaya wa kafirai cewa Allah ya hana ni, ya hana manzo sallallahu alaihi wasallam ya bautawa abin da suke bautawa na gumaka da duk wani abu da ake bautawa ba Allah subhanahu wataala ba. Allah ya hana manzo ya bauta masa, saboda a lokacin akwai bauta abubuwa da ake yi na bautar gumaka, akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, akwai masu bautar ruwa. Yanzu ka je duniya ma akwai wanda suke bautawa shanu a India, akwai wanda suke bautawa dutse. To duk abin da ba Allah ba ne ba, Allah ya hana a bauta masa. Kuma Allah ya hana a nufi kowane abu da ibada idan ba shi ba subhanahu wataala. Ibadan nan wadda za a durƙusa ne a yi ta ta sujjada ko ta ruku'u, ko kuma ibada ce ta nufi wanda za a nemi wani abu na taimako a gurin wani. Idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo na addu'a abin da ba wanda ke yi sai Allah, to Allah za ka tambaya. Kada ka je ka samu wani mutumi ko wani gunki ko wani kabari ka ce kana so ya baka haihuwa, sai dai ka roƙi Allah. Haka abin da ɗan adam ba zai iya ba sai Allah, kamar misali na lafiya, Allah kaɗai za ka tambaya ka ce Allah ka bada lafiya. Ba za ka je ka samu wata bishiya ba ko wani gunki ko wani abu ka ce baka lafiya. To abin da kurin za a iya yi sai dai kai tawassuli da bayan Allah nagari, kai tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bani lafiya dan albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bani lafiya don soyayya da annabi Muhammad, Allah ka yi mana kaza, Allah ka bani haihuwa saboda su. Amma ba za ka tambaye mutum kai tsaye ba ka ce ya maka, sai dai kai tawassuli da bayan Allah a baka wannan abu. To shi wannan tawassuli a wata marhala ce tsakanin wanda suke yin shirka su nemi abin a gurin wani kai tsaye da kuma wanda suke ba sa nema ga gida. Shi wannan wata marhala ce a tsakani. Shi kana tawassuli, kana kamun kafa ne da shi ya neman maka abin ko Allah ya maka saboda albarkacinsa. Wannan kuma yana nema ne kai tsaye a gurin wancan gumakan. To kaga wannan ba shirka ba ne, saboda ita shi tawassuli ya tabbata malamai da yawa sun, malamai kalilan ne Wanda ba za a yi la'akari da lamarin su, suka ce tawassuli bai inganta ba. Amma tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka malaman nan na mazahib sun yarda shi, Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, ba wanda ya zo ce ba a yi tawassuli ba a nemi albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ake to. Amma ba kyau ka kirawo abu kai tsaye, sai dai kai tawassuli da shi ga zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce qul la attabi'u ahwa'akum, ka gaya musu ba zan bi soye-soyen zuciyoyinku ba wanda suka kauce addinin musulunci, suka kauce koyarwar a Qur'ani. Idan ne haka qad dalaltu idan wa ma ana minal muhtadin, na bata kenan, bana tsaye daga cikin shiryayyu. Ka kama wannan da suke cewa sai an koro waɗannan almajiran sannan za su zauna da manzon Allah, sai an kori mutanen da suke ganin a ware, suna son suka zo gurin manzon Allah a ware musu gurin su, su su riƙa tattauna da manzon Allah, sannan kuma su waɗancan a ajiye su a gefe guda sai sun gama tattauna sun tafi sannan su zo gurin manzon Allah. Kaga wannan son zuciya ne suka kawo. To shine Allah yake ce ka musu ba zan bi son zuciyar ku ba, idan ne haka na bata, bana ɗaya daga cikin shiryaru. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya sa ma ya saurare su saboda kwaɗayin, saboda yadda yake son addinin musulunci ƙara ɗaukaka. Lokacin da suka gaya masa wannan maganar cewa a koro waɗannan talakawan su koma gefe guda, mu kuma mu riƙa zama da kai sai mun gama sannan su tafi. To manzo Allah abin da ya sa ya fara tunanin yi hakan, saboda yana ganin waɗannan manyan mutane ne a kusa da mabiya da yawa, in sun shiga addinin musulunci akwai wanda za su biyo su a cikin addinin musulunci, idan sun shiga addinin musulunci za su taimaki addinin musulunci da kwarjinin su, a ƙabilolinsu za su shiga. To shi yasa ya tunanin ma ya duba wannan magana. Kamar lokacin da Ibn Umm Maktum, wannan makahon sabon manzon Allah, ya zo yana neman manzon Allah ya sanar da shi, allimni mimma allamaka Allah, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. A lokacin kuma sai ga waɗansu manya-manyan kafirai sun zo suna yi wa manzon Allah magana, sai manzon Allah ya rabu da wannan makaho ya tafi gurin waɗancan. Ba ya rabu da shi ba ne ba don wulaƙanci ko don darajarsa ba ta kai ba, a'a, ya je gurin waɗancan ne saboda wancan duk ɗaya daga cikinsu idan ya musulunta mutum 100 ko 200 za su shiga addinin musulunci ta hanyarsa. Shi kuma wannan shi kaɗai ne, kuma su sun kai mutum uku, huɗu, biyar. Saka sai manzo Allah ke gani kamar mutum 500 ne ko mutum 1000 za su shiga musulunci, wannan kuma mutum ɗaya ne. To saka bara ya rabu da wannan sai ya gama da waɗancan, an jawo mafi yawan mutanen nan, sai a zo a amsa masa tambayoyinsa. To amma duk da haka sai Allah ya ce ya tara hankalinsa a gurin wannan makaho, saboda shi shari'a yake so, gaskiya yake so. Allah ya ce shari'a mutum ɗaya ɗin nan da ya zo da ikhlasi za ta iya fi maka shiryar da kake nema waɗancan mutane wanda kake ganin za su taimaki addinin musulunci. Dama manzo Allah kullum yakan neman ɗaukaka addinin musulunci da mutanen da ake ganin za su taimaki addinin musulunci. Tun yana maka yake addu'a, Allahumma izal islam bi ahad al-umarain, Allah ka ɗaukaka musulunci da ɗaya daga cikin waɗannan Umar guda biyu, Amr bin Hisham, Abu Jahal kenan, ko Umar bin Al-Khattab. Allah ka ɗaukaka musulunci ɗaya daga cikin waɗannan Umar, ko Abu Jahal ya musulunta ko Sayyidina Umar ya musulunta. Sai addu'a ta faɗa kan Sayyidina Umar, sai ya musulunta. Kuma kun ga ɗaukaka da ya kawo addinin musulunci. A lokacin sa addinin musulunci ya ɗaukaka matuƙa da gaske. Kuma tun da ya musulunta ɗin nan, tun daga Makka ma zai hijira, ya sai da ya gaya mutanen Makka ya ce to ni zan yi hijira, wanda yake so mahaifiyarsa ta ƙara ya fa wani ya biyo ni bayan gari. To saboda haka ya ɗaukaka musulunci sosai, Allah ya ɗaukaka musulunci ta hanyar sa. To saka manzo Allah kullun yana tunanin wane ne zai taimaka addinin musulunci ya jawo shi, ba yana barin waɗannan ba ne ba saboda ba su da muhimmanci, a'a, saboda tunanin wanda zai ba da gudunmuwa cikin addinin musulunci. Na'am.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah, inni ala bayyinatin min rabbi, ina kan wato bayyana hujja da dalili daga Ubangiji na, wa kazzabtum bih, kuma ku kun zo kun karyata waɗannan hujjoji da waɗannan dalilai da na zo da su. Ma indi ma tasta'jiluna bi, abin da kuke gaggawa a zo muku da shi na azaba ba hannuna yake ba. Inil hukmu illa lillah, hukunci da zartarwa ba ta hannun kowa sai hannun Allah subhanahu wataala. Ya qussul haqqa, Allah yana bayyane gaskiya, ko kuma ya qadil haqqa, Allah yana zartar da hukunci na gaskiya. Wa huwa khairul fasilin, Allah shine mafi alherin mai rarrabewa, mai bayyana gaskiya da barin ƙarya. Wannan ƙarin bayani ne Allah ya ce mun zo wa waɗannan kafirai, dan akan samu kafirai su zo gurin manzo Allah suna gaggawa. Dama dan adam wakalil insanu ajula, dan adam mai yawan gaggawa ne. To sai kafirai zo su ce in dai addinin musuluncin nan gaskiya ne, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah a sauka mana da duwatsu yanzu yanzu nan su kashe mu, ko kuma azaba ta zo yanzu yanzu nan in dai musuluncin gaskiya ne. Kuma da suke cewa qalu rabbana ajjilna laqitana qabla yawmil hisab, Allah ba za mu iya jira sai alkiyama ta tashi ba, yau mana azabar da ake faɗa yanzu yanzu nan in dai gaskiya ne. To shine suke wannan izgili, suke gaggawa. Shine Allah ya ce manzo ka gaya musu ma indi ma tasajiluna bi, Abin da kuke gaggawa a zo muku da shi na azaba ba hannuna yake ba, hannun Allah subhanahu wataala yake, kuma wanda ya sai zartar da komai akan azabar ku ko kuma jinkirinta sai Allah subhanahu wataala shine ke zartar da abin da yake na gaskiya, kuma Allah shine mafi alkhairin rarrabewa, kuma zai rarrabe muku wannan gaskiyar ɗaya bayan ɗaya. Su waɗannan kafirai da suke wannan gaggawa, zaka ji Allah kullun yana faɗa cikin wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin, kuna cewa za yi azaba, azaba za ta zo, wanda ya saba Allah zai gani kaza kaza, alƙiyama za ta zo. Wai yaushe ne wannan alƙawarin da kuka faɗa in dai gaskiya kuke? Kullum labari kuke mana ana cewa ga sana har yanzu ba ga ƙaho ba. In dai gaskiya ne, ayar nan su biyar Allah ya maimaita Qur'ani, wa yaquluna mata hadzal wa'du, suna cewa wannan alƙawarin da annabi yake gaya mana cewa za a halakar da mu ko azaba za ta zo, wanda bai bi shi ba zai halaka, yaushe ne wannan azaba za ta zo in dai gaskiya ne wannan abin da kuke faɗa? To shine Allah yake manzo Allah ya ce gaya manzo cewa wannan azaba da halakar da ku da kuke gaggawa ba hannuna take ba, a hannun Allah subhanahu wataala take, kuma za ta zo a daidai lokacin da ya kamata. A duk da yake akwai waɗansu mutane guda biyar wanda Allah ya halaka wa manzo Allah da su, aka gaggawa halakar da su tun a Makka kafin a je Madina, lokacin da Allah ya saukar da inna kafainakal mustahzi'in, mun isar maka da wanda suke maka istihza'i, suke ma izgili. Akwai waɗansu kafirai guda biyar a Makka, su Wa'il ne da su As, wanda suke zuwa suna gaggawa manzo Allah magana a cikin mutane, suna mai su su'ul adabi da rashin ladabi, suna wato abin da bai dace ba mutuƙa da suke na rashin kunya da kuma tozarci. To shine Allah ya ce zai iso da manzo Allah waɗannan tun kafin a je Madina. To inda Allah ya halakar da su, ɗaya daga cikin su an ce ya hau kan jakinsa zai tafiya, zai je Taif, shine ya faɗo da kan jakin, jakin ya harbe shi, ya karya mai kafa, bai warke ba har ya mutu. Ɗaya daga ciki kuma yana tafiya ƙasa ya taka ƙaya, ƙayan nan ita ta kashe shi. Ɗaya kuma ya ci wani abu cikin sai ya riƙa ciwo sai da ya mutu. Ɗaya kuma kansa ne ya riƙa ciwo, ya riƙa buga kansa a bango sai da ya halaka. Haka dai ɗaya bayan ɗaya daga cikinsu a cikin tun a Makka kafin a je Madina, kafin a yaƙin Badar ma Allah ya halakar da su. Shine Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, mun isar maka da wannan wanda suke maka istihza'i a cikin fili, suke maka izgili, wanda suke zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sujjada a cikin Ka'aba su ɗauki wannan mahaifa ta raƙumi su saka masa a kansa saboda rashin ladabi da kuma cewa lalle izgilin nasu ya kai tsanani. To Allah ya ce wannan ba za a ɗaga musu kafa ba, za a isa maka da su lokaci guda. To kuma haka Allah ya iso da manzo Allah sharrin waɗannan mutane tun a Makka, Allah ya ƙara da su sharrin su ya ƙare, suka ga Allah ya gaggauta ruhin su zuwa wutar jahannama wa bi'sal masir. Na'am.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Allah ce qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amru bayni wa bainakum. Ka gaya musu da a hannuna a waje na abin da kuke gaggawa yake. To Allah ce laqudiya al-amru bayni wa bainakum, da tuni an zartar da wannan lamarin tsakanina da tsakaninku, da tuni ya kare, da an sauka muku da azaba. Saboda amma ba a hannuna yake ba, dole ku jira sai lokacin da Allah ya zartar da wannan abun. Wannan kuma yana nuna maka gaskiyar manzanni a cikin abubuwan da suke faɗa. Saboda kaga da a ce manzannin nan ba umarnin Allah suke bi ba, da sai ya kasance su nuna mutanen su za su iya yin haka, amma kullum faɗa suke in attabi'u illa ma yuha ilai, ba na bin komai sai abin da aka yi min wahayi. Kuma azaban nan kullum suna gaya musu cewa ba a hannun suke ba, a hannun Allah yake. Duk abin da kafirai suka nema a hannun annaba, suna fitowa su gaya musu gaskiya cewa wannan abin ba ma iya sa sai abin da Allah ya zartar, irin tambayoyin da suke musu. To manzo ce da a ce a hannuna yake wannan azabar da kuke nema, da tuni lamarin ya ƙare tsakanina da tsakaninku. Wallahu a'lamu bi zalimin, Allah shine mafi sani da azzalimai da suke zalunta kansu, kuma shine san makomarsu da ƙarshen su wanda zai kasance. Na'am.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah ce wa indahu, ga Allah ne mafatihul ghaibi, mabudan gaibi suke, la ya'lamuha illa hu, wanda ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah shi ya san akan abin da yake bayan ƙasa, kuma ya san abin da yake cikin ruwa, cikin kogi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, ba wani ganye da zai faɗo da kan bishiya face Allah ya san shi, ya san minti nawa zai kafin ya zo ƙasa, in ya fa zo ƙasa ina za shi, daga yaushe ne lokacin da zai, Allah ya san komai akan wannan. Wala habbatin fi zulumatil ardi, ba wata ƙwaya da take cikin duhun ƙasa wadda aka binne ta, Wala ratbin, ba wani ɗanye, wala yabisin ko ƙasashe busasshe kenan, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mabayyani, lauhil mahfuz kenan, cewa duk abin da yake duniyan nan, da wanda yake cikin ruwa, da wanda yake kan ƙasa, da wanda yake kan dutse, da wanda yake ƙarƙashin ƙasa, da kuma ɗanye da busasshe, duka Allah ya san su, kuma ya san inda suke, kuma yana ganin su, kuma komai a bayyane yake. Akwai wani wata kasida da wani malami yake cewa wadda ta baka mamaki: ya man yara maddal ba'ud janahahu fi zulmatil laylil bahimil alyali, ya wanda yake ganin lokacin da sauro ya buɗe fukafukinsa a cikin duhun dare, a cikin guri mai duhu, Allah yana ganin sa. Yanzu a ce kamar kana ɗakin ka kana bacci, akwai wani sauro a ƙarƙashin gadonka, lokacin da ya buɗe fukafukinsa Allah yana ganin sauron nan, kuma yana ganin jijiyoyin sauron nan, yana ganin ɓargonsa, yana ganin inda jini ke gudu a cikin jijiyoyinsa, Allah duk yana gani. To idan kai tunanin wannan, kai ɗan adam, in Allah yana ganin wannan sauron da kai ba za ka iya ganin sa da ido ba ko ƙwayar zarra, sai ka haska, to ya kuma kai kanka? So ya kamata ka san Allah yana ganin ka, duk abin da kake faɗa Allah yana ji. Lokacin da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya san abin da yake damunka a zuciyarka, kuma ya san buƙatarka, kuma yana jin ka, yana ganin ka, kamar yadda yake ganin wannan sauro ɗin a cikin duhun duhun dare, kuma yake a ƙarƙashin wani guri da ba wanda yake ganin sa sai Allah subhanahu wataala, har yake ganin gudun jini a cikin wannan bargon wannan sauro ɗin. To ya kuma kai ɗan adam? To saka lalle ana buƙatar ƙarin imani da mutum mu sakankanci cewa Allah yana jin mu, yana ganin mu, duk abin da muka faɗa Allah yana ji, kuma ya isa ya mana mu samu nutsuwa, ka tabbata Allah yana ganin ka lokacin da kake kai kawo. To mafatihul ghaib, wato wannan mabuɗan gaibi kenan. Akwai ta magana da mutane suke sai a ce kamar mabuɗi, makulli. Ana so mutum ya rinka yin, wato in zai magana ya rinka tafa'ul abin da zai zama alheri. Ka ba a so kanka cewa makulli, kamata da san samu mutum aka cewa mabuɗi. Ba a so a ce a bani makullin nan, da san samu ne mutum zai faɗa ya rinka cewa a bani mabuɗi, kamar yadda Allah ya faɗa nan gurin, inda hu mafatihul ghaib, mabuɗan gaibu suna gurin Allah, wanda la ya'lamuha, ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala. Waɗansu malamai suna cewa mafatihul ghaib abin da ake nufi a nan abubuwa na gaibi ne, kamar yadda suka zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gaibin nan guda biyar ne wanda ba wanda ya san sai Allah subhanahu wataala. Inna Allah indahu ilmu sa'a, tashin alkiyama ba wanda ya san lokacin da za a yi sai Allah subhanahu wataala, ya tabbata ayoyin Qur'ani da yawa. Wa yunazzilul ghaib, Allah shi ya san lokacin da za a yi ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, ba wata rai da ta san me za ta yi gobe, duk dabararka baka san me zai faru da kai gobe, ko da ka shirya shi ba lalle ba ne ya kasance sai abin da Allah ya samu. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba kuma ran da ta san a wani gari za ta mutu. Kai dai kana yaro baka san a wani gari za ka je ka faɗi ba, ko a mota ne, ko a jirgin sama, ko a cikin ruwa, ko a garinku ne, ko a kan gadonka ne, ko a daji ne, ba wanda ya san lokacin da zai mutu ko inda zai mutu sai Allah subhanahu wataala shi ya san wannan. A ƙarƙashin wannan ayar akwai malaman farko wanda suke cewa duk wanda ya ce ga lokacin da za a yi ruwan sama saboda Allah ya ce iliminsa ne shi kaɗai, to wannan ya kafirce. Ko kuma wanda ya ce ga abin da yake cikin mace, ga abin da za ta haifa, shi ma suka ce ya kafirce dan yayi da'awar abin da ba wanda ya ce ya sani sai Allah subhanahu wataala. To kaga wannan ilimi yanzu ya canja, an samu ci gaba wanda ake sanin yaushe ne za a yi ruwan sama, tunda yanzu akwai ilimi mai zaman kansa, meteorology, wanda zai iya gaya maka za a yi ruwa lokaci kaza a gari kaza, kuma za a iya duba cikin mace a ga me za ta haifa, mace ne ma ko namiji. To wancan lokacin daidai ilimin da suke da shi kenan na bayyana. To amma dama Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani cewa ya ma'ashar jini wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ibn Abbas ya ce idan kuna da damar da za ku san ilimin da suke cikin sammai da ƙasai da wannan ayar, to ku nemi wannan ilimin, la tanfuzuna, ba za ku taɓa samun wannan ilimin ba illa bi sultan, sai kuna da wata hujja da wani dalili da bayyana. To duk waɗannan abubuwan da aka zo da su na ƙarshen zamani za ka bayyana ce, sai ba gaibi ba ne ba, abu ne za a ɗauka Allah ya hore shi na ilimi kamar yadda ya faɗa a Qur'ani. Shi yasa aka ce addinin musulunci kullum yana tafiya da zamani, sai dai in baka gani ba. Kaga malaman da a lokacin babu irin abin da ake scanning, babu wani ilimin na ganin lokacin da za a yi ruwan sama, amma fa Qur'ani ya bayyana cewa in dai kana da dalili, kana da hujja, kana da sultan, za ka san abubuwa da yawa kamar yadda Ibn Abbas ya fassara. So kaga wannan inda ake ganin me yake a cikin mace, scanning ne ake, hoto ne ake ɗauka a gani, abin da ake ganin abin da za a yi ruwan sama da shi, shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Saboda haka kaga wancan abin da suka yi daidai ilimin su kenan, kuma a lokacin zai zama musu hujja tunda ba wannan ilimin bai zo. Amma yanzu da wannan ilimin ya zo, sai mu ɗauko wancan aya ta Qur'ani, dama Allah ya ce duk abin da za a iya yi a in dai an samu hujja da dalili za a iya yin sa, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara wannan ayar. Masu tafsiri sun kawo da yawa. In za ku iya sanin ilimin da yake cikin samai da ƙasai, to ku sani idan Allah ya ba ku wani sultan, wata dama wadda za ku iya Amfani da ita. Allah kuma ya alam ma fil barri wal bahr, Allah shi ya san abin da yake cikin yake kan ƙasa, shi kuma ya san abin da yake cikin kogi. Kamar yadda muka sani, kogi ya ninka ƙasa ninkin ba ninkin so uku. Ita duniya ga baki ɗaya ƙasar ta ɗaya daga cikin uku ne, ruwa shine biyu daga cikin uku na ƙasa. Ƙasa kamar 30% ne akan abin da yake duniya, ruwan shine 70%. Saboda haka Maliya ta ninninka duniya, ta ninninka ƙasa bila adadin a yawan tafiya. Ƙasa ba ta fi 30% ba a duniya, ita shi ruwan Maliya shine kamar 70%. Kuma Allah shi ya san duka abin da yake faruwa da komai da komai a ƙarƙashin wannan. Halittu ma na cikin ruwa sun ninninka halittun da suke cikin duniya bila adadin. Komai na ruwa ya fi na duniya yawa, kuma duk Allah yana sanar da su, da wanda yake busasshe da wanda yake ɗanye, komai yana rubuce a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka adan za mu dakata, sai mu salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
آمين يا رب، آمين.
Kanta Fatiha da salatul Fatiha. Kanta kul wallahu kafa uku mun gabata mu Allah ya gafarta musu, Allah ya kyauta namu zuwa. Fatiha da ayatul kursi. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Abinda ake fama da shi na lalacewar tarbiyya da rashin tsaro da lalacewar tattalin arziki, Allah da kawo mana lafiya. Wannan musibu da suke faruwa a kasuwa na gobara, Allah ka yaye, Allah ka mai da alkhairi. Makanta Fatiha da ayatul kursi. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.